Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ina mana fatan alkhairi. A yau na ci karo da wani bidiyo da safe kusan da shi na karya da wani bawan Allah ya turo min, inda na sani bidiyon nan ƙila yanzu miliyoyin mutane sun gan shi a duniya. Inda wa'insu suka dinga harbe-harbe, ana jin ƙaran harbi, sannan kuma ga gawawwaki a ƙasa. Bidiyon dai ni a gurina ya yi muni, shi yasa ba za mu iya nuna ba, wanda ya gani ya gani. Kuma kalaman da su wa'innan bayin Allah suke amfani da shi kalamai ne wa'inda masu bin addinin Musulunci irinmu muke amfani da shi, shine Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mafi yawanci ana amfani da wannan kalma in ana jihadi ma ana amfani da shi, in ana sallah ma ana amfani da shi, in ko wani abu dai haka, ko da wurin wa'azi ne ka ji wani abu da ya burge ka ko ya sa dai ka shiga tsoron Allah, zaka ji ka ce Allahu Akbar. So ga wanda ba musulmi ba, idan ya kalli wancan bidiyon sai ya fara tunanin, to wa'innan musulmi ne, kuma wa'inda gawawwakin da aka gani a ƙasa su ma za a gansu sun siffantu da sutura irin na musulmi. Musulmi yana kashe musulmi. Wannan shine farkon abin da mutum a wanda ya kalli bidiyon zai iya zuwa mishi. Kuma gashi wa'incan suna Allahu Akbar, sai kabbara suke ta yi. To wani irin al'amari ne wannan? Well, ɓangare ne na malamai, su za su yi mana ainihin bayani. Allah kuma shi kyauta, Allah shi kyauta. Amma dai a ɗan ƙaramin abin da na sani, tunda ni addinin Musulunci na tashi kuma nan na fi wayo, ba ɗabi'a ba ne na Ƙur'ani ko na sunna na Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suke karantar da mu tun muna yara, musulmi ya kashe musulmi. Kai, ba a ma yarda musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba, ba dalili, babu. So balantana a ce musulmi ko yana kashe musulmi. Allah shi kyauta. Idan muka duba kuma ɗaya ɓangaren wannan bidiyo, babu tantama aiki ne ta'addanci, yes, wanda yake ta faruwa a arewacin Najeriya. Kullum ka tashi da safe sai ka ji an kama wannan ko an kama motoci da mutane an shiga da su daji, ko dai ko dai ko dai. Maimakon abin ya ragu, abin kuma sai ƙara ta'azzara yake yi. Godiya ga social media. ‘Yan kwanakin nan kuna ganin bidiyoyi wanda ke zaratan sojoji na Najeriya suna yi, suna mai da martani ga ‘yan ta'adda cewa kuna cin karenku ba babbaka. Duk ran da kuka bari aka ba mu oda, to kashinku ya bushe a hannu. So a matsayinka na ɗan Najeriya talaka irina, za ka fara tunanin, a'a, sun ce duk ran da kuka bari aka ba mu umarni kashinku ya bushe. To me yasa ba za a ba su umarnin ba, tunda wa'incan ‘yan ta'addan kashe mutane suke yi? Sure, kashe mutane suke yi. To abin sai ya ɗaure ma ainihin talaka irina, wanda kuma ƙila ko bai san yaya dokan Najeriya ta yi ko, to me yasa ba za a ba su dama kawai su je su aiwatar da abin da za su aiwatar, a huta da wannan kashe-kashen mutane da ake yi da ainihin makamantansu? Wannan tambaya ce wanda yake ɗarurrukan mutane ainihin suna yi. Kuma idan kana bin comment ɗin da zai biyo bayan wa'innan videos ɗin, za ka fuskanci cewa babu shakka har yanzu akwai matsalar rashin fahimtar dokoki da sanin ma menene ma yake faruwa a Najeriya ga masu yin comment ɗin. Waƴansu za ka ji sun ce aikin banza, ku tashi ku shiga dajin mana ku je ku same su, wa kuke jira ya baku umarni? To kaga duk wanda ya wannan maganar, za ka tabbatar bai san Najeriya ba, bai san kuma doka irin ta Najeriya ba, bai san ma yaya ake aiwatar da aikin soja ba da makamantansu. Idan kuma muka duba ɗaya ɓangaren na wayannan zaratan sojojin da zaka ji suna commenting suna cewa su a ba su dama su shiga. Abun fa yana ci musu tuwo a ƙwarya, abun yana ainihin damun su. To abin da zaka tambayi kanka a nan shine, su wa'yancan shuwagabannin da ake jira su ba da umarni a je a cimma wa'yancan 'yan ta'addar da suke daji, shin abun bai damun su ne? Wane ne kuma zai ba da final order? Shugaban ƙasa Tinubu ne? Ko a'a, shugaban sojoji ne? Akwai na ƙasa, akwai na sama, akwai na ruwa. Su ne za su ba da umarni? Sai ka rasa ta ina ne chain of command ɗin yake. Insha Allahu Rabbi, a cikin shirinmu na gaba za a warware mana wannan tambayoyi in Allah ya so ya yarda. Saboda ni ba jami'in tsaro ba ne, amma dai partially jami'in ne, partially, amma ba kai tsaye jami'in tsaro ba ne. Amma dai za mu tattauna da wanda zai mana wannan bayani in Allah ya so ya yarda. Amma dai abin da muka gani a wannan bidiyo ɗin, tsakani da Allah, bai yi mana daɗi ba a matsayinmu na 'yan Najeriya. Muna ganin kaman ana wasa da rayukanmu kuma ana siyasantar da rayukanmu, saboda yadda abun yake.
Babu daɗin ji, babu daɗin gani, tsakani da Allah. Muna kira ga koma wane ne yake da alhakin tsaida wannan abu, to ya gaggawan tsaida shi. A yi haƙuri, ba zan nuna wannan bidiyo ɗin ba. Wanda ya gani ya gani. Na gwammace dai in yi bayani a baki gaskiya, domin bidiyon ba shi da abin. Wani ma tsoho ne, dattijo ɗan shekara 60, wani ma ga su nan dai, wayansu ma sun mutu, amma sai aka zo aka ƙara assaulting ɗinsu, mummunan assault ma, aka ƙara harbin su a ka. Abun babu daɗin gani. Allah shi kyauta. Akwai wani bawan Allah da suka yi hira, yana jin gidan talabijin Farin Wata ne in ban manta ba, ana ce mishi Shu'aibu. Na ji shi ne da ni ban kalli program ɗin, audio aka turo mun, ana ce mishi Shu'aibu. Na ji shi Umar Faruk mai gabatar yana ambata sunan shi Malam Shu'aibu ko Shu'aibu kaza, har ya bada labarin yadda aka ba shi kuɗi, kuɗaɗe miliyoyi, amma ya ce ba zai ansa ba, ya fi so a kai shi can inda ake kaza da makamantansu. Kuma a hiransu ya tabbatar cewa ainihin shugaban ƙasa Najeriya ya san da irin wannan abubuwa suke faruwa, manya-manyan mutane masu muƙamai a Najeriya sun san da irin wannan. To don Allah, in Allah ya sa wani ya san wannan Shu'aibu, ko yana da lambarsa, ko kuma ya san inda zan same shi, don Allah ya taimaka min a haɗa ni da shi wannan Shu'aibun, saboda yana da kishin Najeriya, yana da kishin arewacin Najeriya. Kuma ni na hararo cewa yau bai ƙi ya ba da ran shi ba saboda a daina kashe mutane. So akwai hanyoyi da dama da muke ganin za mu taimaka domin a shawo wannan matsalolin, amma ba abin da za ka fito ne a duniya ka faɗa da makamantansu. Muna da hanya da muke ganin ba za a kashe ba, ba za a yi abin nan ba, amma dai za a wayi gari a nemi wannan ta'addancin a rasa, ba sai an kashe mutane ba, ba sai an yi wasu abubuwa ba. So da fata Allah shi taimake mu, kuma Allah shi ba mu sa'a. Da Allah ina so a yi share ɗin wannan bidiyo ko Allah zai sa wani wanda ya san shi wannan Shu'aibu da aka yi Farin Wata, aka yi hira da shi a gidan talabijin na Farin Wata, to Allah ina neman contact ɗin shi ne. Da fata Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu sa'a.